Mai albarka ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara kawo mu wannan ƙaramar hukuma mai albarka. Wannan ƙaramar hukuma ta Tsanyawa, ba za mu manta ba a lokacin da muke neman ƙuri'unku, muke neman kujerar gwamnan jihar Kano da sauran kujeru, mun shigo wannan ƙaramar hukuma, kuma babu shakka tarihi yana nan akan irin tarbar da kuka yi mana, akan irin soyayya da kuka nuna mana a wannan lokaci, akan kuma jajircewarku na kuka kaɗa mana ƙuri'u har muka zo muka zama mu ne a wannan kujera wacce a yau ga gwamnanku ya zo ya gaishe ku a cikinta. Da ba don haɗin kanku ba, da ba don nuna ƙauna da kuka yi mana da soyayya ba, da wani labarin ake ba wannan ba. Saboda haka muna gode muku, muna ƙara gode muku. Godiya ta biyu, kun san dai abin da ya faru bayan kun kaɗa mana ƙuri'u, kun tsaya, kun tsare, an ƙirga, an ce Abba Gida Gida shine gwamnan jihar Kano. Azzalumai maƙiya ci gabanku suka kai ƙara, suna magana abu biyu, cewa wai ƙuri'un da kuka kaɗa mana wai na jabu ne, ku kuka zo da ƙuri'u na jabu kuka zuba. An yi haka? An yi haka? Na biyu suka ce uwar da ta durƙusa ta haifi ɗanta a cikinta, daga cikinta wata 9 ɗanta yana cikinta tana wahala da shi. Naƙuda ta zo ta durƙusa ta haifi ɗanta, ita ta fara ganin ɗanta a duniya. Wai aka zo aka samu wata matar kuma ta zo ta ce wai ƙarya ne, wannan ɗan ba ɗanta ba ne. A ina aka taɓa haka? A ina aka taɓa haka a duniya? Ai wanda duk ya ce uwa da ta durƙusa ta haifa ɗa ba nata ba ne, sai mu ce Allah ya tsine masa albarka a duniya. Saboda wannan mutumin bai cika ɗan halal ba. Wannan mutumin ba shi da imani a duniya. Wannan mutumin shine jahili wanda bai san abin da yake ba. To abin da yasa nake ba ku labari, mun zo da abu biyu ko guda uku. Na ɗaya na faɗa, tunda aka yi zaɓe muna so mu zo mu yi muku godiya, amma saboda wannan harkoki na shari'a ya zamanto an ɗauke hankali, sai wannan karan Allah ya ba mu dama. Na biyu, mu yi muku wannan godiya ta musamman saboda fitowa da kuka yi ƙwanku da kwarkwata, kuka dinga mana addu'o'i, kuka dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan azzalumai, ya fito da gaskiya ta yi gaskiya, kuma ya ƙwato mana haƙƙinmu wanda suke so su ƙwace. Allah ikonsa ya amsa addu'o'inku. Saboda haka mun zo mu yi muku godiya, mu kuma tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda, kamar yadda ake faɗa, ana nan daram-daram.
To in Allah ya yarda za mu ci gaba da bujuro da ayyuka na alkhairi domin amfaninku. Wannan gwamnati taku ce, kuma ba sai na yi dogon bayani ba domin wani ya faɗa, musamman shugaban jam'iyya ya gaya muku cikin ƙudurori waɗanda muka zo a wannan lokaci muka gaya muku na abubuwa na alkhairi da muke so mu muku, sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin domin mun fara aiwatar da waɗannan ƙudurori. Dama mun yi muku alkawari in Allah ya yarda 'yan fensho da ake zalunta, in Allah ya yarda sai mun duba lamarinsu, sai mun nemi kuɗi, sai mun biya su haƙƙinsu. Shin 'yan fensho waɗanda suke daga ƙaramar hukumar Tsanyawa, ina so na tambaye ku, mun aiwatar muku da wannan ko ba mu biya ku ba?
An biya, Allah saka da kosi alkhairi.
To za mu ci gaba da shi, ba mu tsaya a nan ba. Duk ɗan fensho in Allah ya yarda za mu ci gaba sai mun biya su haƙƙinsu gaba ɗaya. Na biyu, mun yi wa mata alkawari, musamman zawarawa, cewa in Allah ya ba mu iko za mu fito da wani yanayi wanda za mu dinga aurar da zawarawa maza da mata. Shin mata zawarawa na ƙaramar hukumar Tsanyawa, mun fara aiwatar da wannan ko ba mu fara ba? Mun yi muku kayan ɗaki ko ba mu yi muku ba? Mun biya muku sadaki ko ba mu biya ba? Mun yi muku gara ko ba mu yi muku ba? Mun ba ku atamfa da shadda ko ba mu ba ku ba? To alhamdulillahi rabbil alamin. Mun yi alkawarin kai 'ya'yanmu da jikokinmu ƙasashen waje, musamman waɗanda suke da digiri na farko, domin su ƙara karatu. Shin ɗalibai ko matasan Tsanyawa, mun ɗebi 'ya'yanku ko yayyunku mun kai su ƙasashen waje ko ba mu kai ba? A yanzu suna ina? Waɗanda suke karatu a Jami'ar Bayero da aka ce an ƙara kuɗi saboda kuɗin man fetur da aka janye. Shin mun biya muku kuɗin makaranta ko ba mu biya ba?
An biya.
Matasa, yanzu kanku muka dawo.
Laraban gwamna, Allah ya ƙara lafiya.
Matasa, yanzu kanku muka dawo.
Ba ma san sulhu.
Mun yi shiri tsaf na ba da tallafi na sana'o'i wanda za ku riƙa riƙe kanku in Allah ya yarda.
Ƙara ma lafiya gwamna. Allah ya taimaki gwamna.
Mun yi tsari mai kyau na ci gaba da tallafa muku waɗanda ma suke da sana'o'i amma babu ƙarfin sosai. Mun yi shiri, kwanan nan za ku ji mu za mu bujiro da hanyoyin tallafa muku in Allah ya yarda.
Allah ya taimake ka gwamna. Abba mai gaskiya, gwamnan Kano Abba ne. Si dariya.
NNPP. Muna sane da wahalar ruwan sha a Tsanyawa, kuma jami'ai na hukumar ba da ruwan sha da hukumar tallafa wa karkara, musamman hanyoyin tuƙa-tuƙa, suna nan a wannan guri. Na zo da su wannan guri domin su ci gaba da zagaya mazaɓu su ga irin wahalhalun da ake ciki a kan ruwan sha, kuma su kawo mana rahoto. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za mu iya abin da za mu yi mu tabbatar an samu ruwan sha a ƙananan waɗannan gurare. Haka maganar tituna, mu kuma muka yi alkawari za mu yi tituna a Tsanyawa in Allah ya yarda. Biyar biyar wanda muka fara tun a wancan lokaci, mun yi shi tagwayen titi, mun fara samar da fitulu Waɗanda za mu sa a tsakiya, shekara 8 ba yanda ba mi ba, mun roƙe su Allah annabi ku zo ku ƙara wa 'yan tsanki. Wannan aiki na kilomita 5-5, in Allah ya yarda, tun da mun dawo yanzu cikin ikon Allah zama daram dam, to za mu ci gaba da shi in Allah ya yarda. Haka alƙawari da muka yi, za mu inganta ƙaramin asibiti ya koma babban asibiti, mu samar da gadaje, mu samar da na'urorin duba lafiyar al'umma, yana nan shi ma za mu zo mu yi muku shi in Allah ya yarda. Haka mata masu juna biyu da muka yi wa alkawari, kuma ku sha kuruminku in mun yi wannan asibiti haihuwa kyauta ce kamar yadda muka yi alkawari.
Ƙara ma lafiya gwamna da ƙwarin.
NNPP. Abu na uku da ya kawo mu wannan guri shi ne kamar yadda muka gaya muku ranar da kuka zaɓi gwamnanku, akwati ɗaya ne aka dinga kaɗa ƙuri'u, ana sa wa gwamna, ana dangwala wa ɗan majalisa. Kuma mu mun sani ƙuri'un da gwamna ya samu aka ƙirga su ne kwatankwacin ƙuri'un da ɗan majalisar jiha ya samu.
Shakka wannan zance haka yake.
Amma daga baya su suka je suka yi maguɗi, suka ce ɗan majalisarmu ba shi ba ne, su ne su waye-waye. Cikin ikon Allah yau yanayi ya canja, kotu ta ce a dawo a sake kaɗa ƙuri'u a waɗannan mazaɓu da ake ganin an yi abin da ba shi kenan ba a Tsanyawa Local Government. Wannan yana nuna cewa wannan ɗan taliki shine naku, wannan jam'iyya ita ce taku. Saboda haka mun zo musamman, ba na gari, amma jiya ƙarfe 11 muka shigo domin in zo wannan ƙaramar hukuma mu ganku kuma mu jaddada muku goyon bayanmu, mu ma kuma mu tabbatar da cewa mun farfado da abubuwa da ya kamata, kuma mun yi kira gare ku domin wannan ɗanaku, wanku, ƙaninku, ku je ranar Asabar 3 ga wata na February ku kaɗa masa ƙuri'un da ya kamata ku kaɗa masa. Kuma in Allah ya yarda, Yusuf Ali, in Allah ya yarda za ku ga ayyukan da ba ku taɓa zata ba za su shigo wannan ƙaramar hukuma in Allah ya yarda. Saboda haka a taƙaice, saboda daga nan za mu tafi kunci, muna gode muku ƙwarai saboda wannan tarba da kuka yi mana zuwa wannan fili. Muna so mu gaya muku in Allah ya yarda ranar Asabar 12 za a faɗa cewa kun kaɗa ƙuri'u kuma jam'iyyar NNPP kuma ɗan takararku ya ci zaɓe in Allah ya yarda. Saboda haka da sunan Allah mai jinƙai mai rahama muke so mu gabatar muku da wannan ɗanaku bawanku wanda yake shine ɗan takara Honorable Yusuf Ali. Muna so ko shi mai gabatarwa mai ba wa gwamna shawara akan harkokin yada labarai ya karanta mana waɗannan mazaɓu na takardun. Akwai mazaɓu guda biyu waɗanda su ne za a je a sake zaɓe. Waɗannan mazaɓu zai karanta muku su domin ku ji kuma ku tabbatar da cewa kun fito ƙwanku da kwarkwata.
Kun kaɗa jam'iyyar NNPP wannan ƙuri'u. Ina so na gaya muku, mun san mutanen ƙaramar hukumar Tsanyawa jajirtattun mutane ne marasa tsoro. Tarihi ya nuna ba a taɓa ƙaramar hukumar Tsanyawa a zauna lafiya. Muna kira gare ku, ku fito ƙwanku da kwarkwata ku kare akwatunanku. Kada maƙiya ci gabanku su shigo su yi abin da ba daidai ba. Ku tabbatar kun kare ƙuri'unku, kuma yayin da aka gama ƙirge a gabanku, sannan a tabbatar an faɗe shi cewa Honorable Yusuf Ali ne ya ci zaɓe mai bargoyin Allah ya. Na gode muku yadda kuka zo wannan guri lafiya. Allah mai da kowa gidajenmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Your Excellency,
muna godiya. Your Excellency, kamar yadda kai umarni, mutanen Tsanyawa kuna sauraro na? Wannan akwatuna guda biyu a ƙaramar hukumar Tsanyawa da zan faɗa, a nan ne za a yi wannan zaɓe. Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, ku fito ku tsaya, ku tabbatar kun zaɓa, kun tsare, kun raka, kun tabbatar Mai Gado ya zama ɗan majalisa. A mazaɓar 'Yan Kamai akwai akwatin Matsiga. Mutanen Matsiga kuna nan ko? Duk mutumin da ya ce ba Mai Gado ba, ku tsige shi. Ina 'Yan Ganau? Mazaɓar 'Yan Ganau, dama na san ku da hangen nesa. Duk wannan abin da yake na san kun gane. Saboda haka ku tabbatar 'Yan Ganau, akwatin Unguwar Dogo, a tabbatar Mai Gado ya tabbata ɗan majalisa ƙarfe 12, insha Allah rabbi. Mai girma gwamna, da izininka zan gayyaci shi ɗan majalisa mai jiran gado da izinin Allah ya yi jawabin godiya ga wannan al'umma. Mai girma ɗan majalisa.
NNPP, NNPP, Kwankwasiya, Kwankwasiya, jajirtaccen jagora, jajirtaccen jagora. Kano, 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 kun ci Tsanyawa, kun ci Tsanyawa. To mai girma gwamnan jihar Kano da sauran makarraban gwamnati da jami'ai da suka zo wannan guri, muna godiya ƙwarai da gaske yanayin yadda aka zo aka duk da ɗimbin ayyuka da yake gaban gwamna ya bari ya taho domin ya zo ya tabbatar da cewa ranar 3 ga wannan wata da muke ciki ƙarfe 12 na rana, in Allah ya yarda, Mai Gado ya zama ɗan majalisa. Muna godiya sosai. Kamar yadda aka faɗa, akwatuna ne guda biyu za a yi a Tsanyawa. Akwai ɗaya a wannan mazaɓa da muke ciki ta 'Yan Kamaye, wato akwatin Matsiga Ɗorayi 2. Sannan akwai akwati guda ɗaya wanda yake a 'Yan Ganau na unguwar Dogo. Muna masu tabbatarwa da mutane wannan akwatuna ƙarfe 12 in Allah ya so ya yarda ya zo. Muna godiya sosai. Allah ya sakawa da kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
To, ina 'yan Basira? 'Yan Basira, kuna ji? Mai girma gwamna ya ce in gaya muku, albishirinku, 'yan Basira, albishirinku. Mai girma gwamna ya ce ya ji ya gani kuma ku saurare shi. A wannan gaba zan gayyaci malami bafadan Allah.
Honorable Kwamishina na ruwa na jihar Kano, Gwani Alharuna Makoda, domin ya rufe wannan taro da addu'a.
صلاة النبي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى.